Muna sake jaddada addu'a ga wannan ƙasa, Allah ya zaunar da mu lafiya. Dukkan masu mungun nufi, masu ƙulla makirci, masu nufin wannan ƙasa da ta watse da ta ɗaiɗaice, masu nufin su tada hankula su wargaza wannan al'umma, muna roƙon Allah ya mayar musu da mungun nufin su ya koma kansu. Daga cikinsu kuma akwai Amnesty International, bisa report ɗin da ta fitar a shekaran jiya. Muna Allah wadai da wannan report, kuma duk waɗanda suke kitsa irin wannan abu na tsokanar musulmi da tayar da hankulan musulmi da neman tada zaune tsaye da lakace hancin musulmi, muna roƙon Allah na zahirinsu da na baɗininsu, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka wargaza su. Abinda Amnesty take cewa, wai rayukan da aka kashe a cikin wannan shekarar, an kashe sama da rai 10,000, amma saboda a ci mutuncinmu, wai wa'annan rawuka kashi fiye da 70 da aka kashe wai daga jihar Plateau da Benue suka fito. Ba a ambaci Zamfara ba, ba a ambaci Sokoto ba, ba a ambaci Katsina ba, ba a ambaci Borno ba, ba a ambaci Yobe ba. Duk jihohin da suke fama da tashin tashina wanda daily kullum ake zubar da jini, amma da yake jinanan musulmi ne, a wajensu ba jini ba ne. Saboda haka wai rawukan da aka kashe galibi a Benue ne, wai da Plateau, don a nuna wa duniya musulmi ne suke ta kashe Kiristoci a Najeriya, wanda wannan neman fitina ne, ta da zaune tsaye ne, wargaza zaman lafiya ne da ake yi tsakanin ɓangarorin wannan ƙasa. To muna Allah wadai da wannan report na Amnesty, Allah ya tsine musu albarka, Allah ime musu da sharrinsu da makircinsu ya koma kansu. Waɗanda suke kitsa wannan don su ɓata idon musulmi, su ɓata sunan musulmin Najeriya a idon duniya, a bayyana su a cikin mummunar sura don ƙulla makirci, don a harzuka mu, don a ɓata mana rai, don a lakace mana hanci. Allah, duk waɗanda suke son su tozarta mu, Allah ka tozarta su. Duk waɗanda suke son su gan mu mun wulaƙanta, Allah ka wulaƙanta su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Dukkan waɗanda suke da mungun nufi na ƙabilanci da jefa ƙiyayya tsakanin al'ummomin wannan ƙasar domin wargaza zaman lafiyan wannan ƙasa, Allah ka fi mu sanin su, ka san ƙulle-ƙullen su, ka san shigi da ficin su. Ya Allah, muna roƙonka ka tona musu asiri, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka wargaza su. Allah, muna roƙonka ka mayar da mummunar aniyar su ta koma kansu, kuma a yi amfani da waɗannan kwanaki masu albarka wanda ayyamullah ne, kwanaki ne na amsa addu'a, a yi ta nana ta irin waɗannan addu'o'i. Muna roƙon Allah duk wasu masu mungun nufi na zahiri da na baɗini, da duk masu ƙullawa talakawa makirci, waɗanda suke fata su ga talakawa sun wahala, sun wulaƙanta, sun tozarta, Allah muna roƙonka ka tozarta su. Allah, kunci da matsaloli da ake fama da su a wannan ƙasa wanda ya jefa wannan ƙasa cikin yanayi mara daɗi, mutane kullum suke ta ficewa suna neman fita su yi hijira su je su wulaƙanta a wasu ƙasashe. Ya Allah, muna roƙonka duk waɗanda da hannunsu cikin rushewar tattalin arzikin wannan ƙasa da lalacewar al'amura a wannan ƙasa, ko suwaye su, ko me suka taka, Allah muna roƙonka, Allah ka rusa su, Allah ka wargaza su, Allah ka ɗaiɗaita su. Ya Allah, muna roƙonka mummunan nufin su Allah ka sa ya ƙare a kansu, ƙetarsu da ramin muguntar da suka tona Allah ka sa ya zama kabarinsu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.